Bismillahi Rahmanir Rahim. Baƙar Inuwa, kashi na 25. Cikin nutsuwarsa ya fara cin abincin bayan ya kalli agogon da ke ɗaure a hannunsa. Rauda ta yi ƙoƙarin barin wajen don a matuƙar takura take dama. Jimana, wani irin tsargawa cikin ta yi, don a tunaninta ko abincin ne bai masa ba. Ta dawo da baya tana ƙoƙarin haɗiye fargabarta. Abincinsa ya ci gaba da ci kamar ba shi ne ya kiranta ba. Sai da ya ja kusan mintuna 2 a hakan, kafin ya ce ba a ajiye min abinci a wuce a banna a waje sai ka ce mara gata. Idan ta fahimci zancensa yana nufin dole ne sai ta zauna a wajen har sai ya kammala. Kai, mutumin nan akwai izza. Shi bai san a takure take da hakan ba ne? Nasihar Bilkisu da ta annace ta sa ta sake komawa ta zauna. A ƙasa ranta tana ƙara ganin laifin sahajiyar birni da ko nasihar yadda za ta rayu da mijin nata ba su mata ba. Su dai kawai farin cikinsu za ta auri shugaban ƙasa ɗan babban gida. Ita dai tunda ta koma ta zauna kanta yake a ƙasa. Shi ko lokaci lokaci kan ɗago ya kalle ta. Sai dai bai ce komai ba har ya kammala cin abincinsa. Shiru wajen ya sake ɗauka. Shi bai tashi ba, bai kuma mata magana ba, har kusan mintuna 3 da wasu sakanni. Sai dai kaifin idanunsa da ke kanta ba ƙaramin kasa da duk wani ƙwarin gwiwa da Rauda take da shi yayi ba. Ji take kamar ta fasa ihu ta huta. Na fahimci komai sai na koya miki shi a gidan nan ko? Ya faɗa a hankali kamar ba da ita yake ba. Da sauri ta ɗago ta kalle shi don jin furucin da ya zo mata a bazata. Ya kaɗa mata ƙwayoyin idanunsa masu rikita mata lissafi. Me ya burinki a rayuwa? Babu shiri ta mai da kanta ƙasa, zuciyarta na bugawa da sauri-sauri. Ganin bai da alama sake maimaita tambayar, balle ta tabbatar da abin da ta ji da farko, ya saka ta ƙarfin halin faɗin karatu na addini da na boko. Karan farko da duk yinin yau ya saki murmushi. Sai kuma ya ɗan kau da kansa akan ta ya maida ga ƙaton hotonsa da ke manne a falo, irin wanda a duk wani ofis da ke ƙasar Naya shi zaka gani a manne. Wani mataki gare ki a dukansu yanzu? Ya faɗa ba tare da ya ɗauke idonsa daga hoton ba. Sai da ta juya maganarsa sau uku kafin ta fahimci inda ta dosa. Na yi sauka Alƙur'ani watanni 7 da suka wuce. Na haddace littafin Arba'una Hadith tun shekaru 3 da suka wuce. A yanzu haka akwai hadisai sama da 37 a kaina bayan Arba'una Hadith. Sai sauran littattafai su ma wani na ƙarisa, wasu kuma ina gab. A fannin boko sakandare kawai na kammala, sai dai ko result ban amsa ba. A hankali ya janye idanunsa daga kan bakinta da ke motsin masa lissafi cike da nutsuwa. Ya ɗan haɗiye abin da ya tsaya masa a maƙoshi, tare da kai hannunsa ya shafi gashin da ke kwance a fuskarsa. Jin bai ce komai ba, ita ma sai bata sake cewa komai ba. Ya miƙe kamar zai bar wajen, sai kuma ya rankwafo kanta. A ɗan rikice ta ja kanta baya, jin saukan numfashinsa kusa da ita. Cikin magana irin ta masu raɗai ke magana a setin kunnenta. Shi yasa kike zuba min ustazanci a gida ashe? Yana gama faɗar hakan ya janye jikinsa baya ya bar wajen. Dariya yadda ta diririce na cinsa. Da kyar Rauda ta iya sauke numfashi tare da nannauya ajiyar zuciya, sannan ta kai hannunta ƙirjinta daidai saitin zuciyarta ta dafe. Shin me ke damunsa ne wai? Me ke son faruwa da ita? Ta taɓa so a baya akan ya sayyade, sai dai akwai bambanci da abin da take ji a yanzu game da Ramadan. Me kenan? Yana miki kwarjini ne kawai da abin da baki yi tunani daga gare shi ba. Wani sashe na zuciyarta ya faɗa cike da tabbatarwa. Tun daga wannan rana Rauda bata sake jin ɗuriyar Ramadan ba tsawon kwana 2. Ko ta shirya abincin safe da Bilkisu ke tsaye a kanta kullum, yadda suka aje haka kuku yake kwashewa. Dama dai ba sa shirya abincin rana don sun san yana ofis. Na dare ma ba a taɓa haka ake kwashe shi. Rauda ba ta sanin sanda yake fita balle shigowa. Yana ɗan bata tausayi don ta fahimci san bai da lokacin kansa. Gaskiya mulki ba wani daɗi ne da shi ba. Don wahalhalinsa ya fi daɗinsa yawa, musamman ma Ramadan da ke zagaye da maƙiyansa ba tare da ya sani ba. Addu'a ta ci gaba da masa tare da mai da hankalinta ga abubuwan da Bilkisu ta dukufa koyar da ita, wanda take matuƙar jin daɗin su har tana jin canji a al'amuranta, duk da ba baƙinta ba ne, saboda kusan duk irinsu ne su an ta hannu suka koyar da ita a wancan lokacin. Bambancin kawai tana mai da hankali ne a waɗannan saboda fahimtar lallai zaman gidan ba zai yiwu mata ba, sai ta zama mai buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa irin na manyan mata. Ba komai ya saka ta irin wannan tunanin ba, sai ziyarce-ziyarcen da matan manyan mutane irin 'yan majalisu da gwamnoni ke kawo mata cikin gidan. Kallonsa kawai wajen iya tsara ado firgita ta suke, balle a magana da sauransu. Bata taka kowane irin mataki da ya kamanceceniya da nasu ba. Sai sutura kawai yanzu da za ta iya fin wasu saka masu tsada, saboda Anna ta tsaya tsayin daka ita da Hajiya Mariya wajen ganin sun haɗa mata lefe na alfarma saboda hangen irin hakan. A ɓangaren Ramadan ko ayyuka ne suka yi masa yawa sosai. Dan a wannan gabar suna tsaka da tantance sunayen mutanen da ya kamata su samu mukamai. Sai dai a zahiri ba za ka taɓa jin baki ko cewar shugaban ƙasar ba, sai dai daga bakin mai magana da yawunsa ko mai magana da yawunsa akan yaɗa labarai. A ɓangaren majalisa ko bayan zama da kai kawo akan jerin sunayen kabinet na shugaban ƙasa da aka fitar, Aka sake dawo da sunayen ofishin shugaban ƙasa, yayin da shi kuma yake sake mai da sunayen ga majalisa a rubuce kan a tantance daga dukiyar kowanne na jerin sunayen. Ma'ana duk su zo su bayyana abubuwan da suka mallaka. Hukumar bincike da yaƙi da cin hanci da rashawa kuma ta tankaɗe ta rairaye ta ajiye duk wasu document nasu. Wanda ba a yarda da kundin bayanansa ba kuma a ajiye sunansa a gefe guda, baya cikin jerin waɗanda za a ba wa muƙamin. To fa, wannan magana da ta fito daga kakakinsa mai tabbatar da yawun shugaban ƙasa ne ta tada hankalin manyan 'yan jam'iyya. Ba komai ya kawo hakan ba kuwa, sai sanin cewar a cikin waɗannan mutanen, musamman waɗanda suka bayar, akwai masu kashi a ɗuwawu da yawa. Da haka jam'iyya ta ba da sanarwar taron gaggawa tare da gayyatar shugaban ƙasa. Wannan ne karo na farko da jam'iyya ta gayyaci shugaban ƙasa a bayyane tun bayan hawansa kujerar mulki. Don duba ta kashin da aka yi akan sunayen kabinet da zaɓin spika na majalisu, a rubuce ne da ta hanyar zaman sirri. Lokacin da kakakin shugaban ƙasa ya isar da wannan takardar gayyata ga Ramadan, ɗagowa yana dubansa. Ya yi ɗan murmushi yana sake mai da dubansa ga takardar ba tare da ya ce komai ba. Chief of Staff ya sake rusunar da kai cike da girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe. Na riga na shirya saƙon maida masa akan ba za ka samu damar zuwa ba. Na san zaman bai wuce akan binciken dukiyoyin sunayen cabinet ba. Gashi a ranar ma kana da tafiya zuwa ƙasar China." Ramadan da har yanzu idanunsa ke kan takardar ya ci gaba da nazarinta kamar mai bita. Sai kuma ya ɗago yana duban COS ɗin a nutse, sai dai yanzu babu wannan murmushin na ɗazu. "Tun da zama ne a bayyane zan je, sai dai ka canza musu lokaci." Amma Ramadan ya ɗaga COS hannu, don haka ya haɗiye abin da yake son faɗa. Duk da bai so hakan ba, sai ya jinjina kai kawai. Daga haka suka ci gaba da tattauna akan abin da ya dace, har zuwa iya adadin daƙiƙun da zai iya gana da shugaban ƙasar suka cika ya fito. Bayan fitar COS da wasu sakanni, Ramadan ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya shiga danne-danne. Babu jima aka ɗaga kiran da ya yi, cikin girmama ya fara gaisawa da Baffi, kafin ya zayyano musu batu akan takardar gayyata da jam'iyyar ta yi masa. Murmushi Baffi ya daga can, kafin ya ce, "Na ji daɗi da kai tunanin zuwa, domin wannan shine kira na farko da jam'iyya ta yi maka a bayyane. Duk zaman da kuka yi a baya a sirri ne, amma ina ga a wannan gabar kar kai jayayya da su. Duk umarnin da suka baka koda na janye bincike akan cabinet ɗin ne, ka yi hakan." "Amma Baffi, ai hakan tauye haƙƙin talakawa ne. Sannan za mu iya ɗora ruɓaɓɓu a lulluɓe su zo suna wargaza mana tsari." "Zancenka yana kan hanya, sai dai ka sani Ramadan, ba zai yiwu ka samu komai na ra'ayinka 100% ba, har sai ka nutsu ka fahimci mutanen nan A to Z. Dan zuwa yanzu zuciyata ta fara gaya min akwai manufa a ɗora ka akan wannan mulkin, musamman idan muka yi la'akari da saƙon da muka samu a daren ɗaurin aurenka da bincike ya kuma tabbatar mana da komai." Wani irin kakkauran numfashi Ramadan ɗin ya ja, sai kuma ya jinjina kansa cike da nutsuwar ce, "Babu damuwa Baffi, duk yadda ka ce hakan za a yi. Thank you, my dear. A dai sake dagewa da addu'a. Kar a yi sakaci da ibadar Allah. Duk abin da ya zo a nemi zaɓin Allah, a kuma zartar da shi bisa gaskiya da amanar talakawa da tunawa da rantsuwar da aka yi. Insha Allah Baffi, Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai mai amfani." "Amin ya Rabbi." Daga haka suka ajiye kan wayoyin kusan lokaci guda, yayin da kowannensu ya tsunduma da tunani a ɓangarensa. Kamar yadda Baffi ya ƙara masa ƙwarin gwiwar amsa kiran jam'iyyar a yau, ko da ya baro ofis ɗin nasa kai tsaye falon da za su zama a nan cikin fadar nasa ya nufa. Su huɗu ne kawai, party chairman da wasu manyan masu faɗa a ji a jam'iyyar su biyu. Cikin mutunta juna suka gaisa domin dukkaninsu sai dai a kira su da iyaye ga Ramadan ɗin. Balle ma ta wani fannin duka suna tare da kakansa ne. Kamar yadda Ramadan ya hasashe akan maganar cabinet ne, hakan ne kuwa. Don haka bayan gama sauraron su bai wani ja magana ta yi tsayi ba, ya nuna musu gamsuwa da abin da suka faɗa ɗin. Duk da a can ƙasa ransa wani irin ƙuna zuciyarsa ke masa da takaicinsu. Tabbas sun ji daɗin yadda ya musu, don fuskokinsu ma sun nuna hakan, tare da yaba masa da yadda ya ba jam'iyya girmanta a wannan karan. Daga haka suka ci gaba da tattauna wasu abubuwa muhimmai bayan an ba wa 'yan jarida damar sanin wani abin. Ba su tashi a zaman ba sai kusan 1:30 na dare, don haka a matuƙar gajiyar Ramadan ya ƙarasa cikin gidansa. Dole kuma ya dakata ya saurari COS na mintuna 5 kafin ya shige, COS kuma ya nufi nasa gida. Kwanaki sun ɗan ƙara shuɗewa da adadinsu ya kai 10. Ramadan ya ziyarci ƙasar China na tsawon kwanaki 4 ya dawo. An kuma yi naɗin cabinet, ya saka wasu farin ciki wasu kuma ɓacin rai. Babban farin cikin talakawa a zaɓin matasa da suka shigo tawagar sosai a wannan tsarin ma. Darajar shugaban ƙasa ta sake ɗaukaka a idanun matasa da ma 'yan ƙasa, domin abubuwa na zuwa da ba a taɓa gani ba a ƙasar Naya. A gefe kuma ana cike da fargabar wasu a cikin cabinet ɗin, domin kuwa an san su, sai riƙe wasu mukamai an gani, inda ake yawan zargin su da handama da babakere wa dukiyar talakawa. Wannan ya kawo 'yan ƙananun maganganu ga talakawa da masana harkar mulki da siyasa, tare da 'yan jam'iyyar hamayya da dama suke jiran kaɗan su hau suka. To koma dai meye?
Shi talaka a kullum ɗaukarsa shugaban ƙasa ne ke da ikon mulki da zartarwa ga ƙasa. Sai dai bai san zagaye yake da masu tilastawa da hanawa ba a zahiri da baɗini. Takan kai ma wani lokacin shugaban ƙasan bai isa ya bayyana ra'ayin kansa ba, ko da yana da buƙatar haka. Washe garin da aka yi naɗin kabinet bai fito ofis ba, sakamakon hutu na kwana 2 da likitansa ya buƙaci ya yi. Don jininsa ya yi sama sosai. Bai so zaman ba sam, sai dai babu yadda ya iya saboda Anna ta saka baki. Hutu ne da ba sai ƙasa ta san zai yi ba, domin zai iya zartar da wasu ayyukan masu muhimmanci daga cikin gidansa. A ranar yinin farko Rauda bata san wainar da ake toyawa ba, tun da rabon da ta gan shi tun ranar da ya dawo daga China. Shi ma ta fito ne da daddare ɗaukar ruwa sakamakon firij ɗin ɗakin ta ruwan da yake ciki ya ƙare, kuma ta sha'afa bata sa an zuba wani ba. Suka yi kicibis da shi a falo yana haurowa sama daga fadarsa. Ta ɗan daburce a lokacin, don bata so ya ganta da kayan barcin jikinta ba. Ta shiga masa sannu da zuwa a ɗan daburce, don ga kunyar kaya ga kuma tsare ta da ya da idanu. Kusan mintuna 2 suna akan kafin ya wuce wasa ɗakinsa, ita kuma ta saki ajiyar zuciya ta koma ɗaki da sassarfa, ruwan da bata ɗauka ba kenan. Daga rana kuma ba su sake haɗuwa ba, sai dai ta gan shi a talabishin. A ɓangaren su Basma kuwa washe garin dawowarsa daga China, duk suka koma gida saboda Gimbiya Su'ada ta dawo. Hakan sai ya sa Rauda a tsananin kewarsa da damuwa fiye da farko, don tana jin daɗin zama da Bilkisu da Basma ɗin. Sulubuna ko tun ranar da ya maida ta sashin baƙi sai taso suke ganin ta. Hakan ya kawo mata sauƙi sosai da cin zarafinsu. Bayan tafiyarsa sai ta koma ba ta da abokin zama sai Mama Ladi. In ba ta sakin jiki da Mama Ladin sosai ta fahimci kyawawan halayenta ita ma. Don cikin hikima take ɗora ta akan abubuwa masu muhimmanci wanda suka shafi aurenta da zamantakewar mutane fiye ma da yadda Bilkisu take mata. Kuma alhamdulillah tana fahimta sosai tare da ɗaukar ɗamarar ɗaukar komai. Kusan 11 na safe, tana ɗakinta, Mama Ladi ta shigo bayan ta nemi izini. Don tunda Mama Ladi ta zo gidan aikin Mama Tambaya ya koma iya falon ƙasa. Dama aikinta kula da ɗakin Rauda da zama mai kusanci da ita fiye da kowa. Kawo Mama Ladi kuma ya nuna Raudan ta sake ta. Hakan kuma ya yi wa Mama Tambaya zafi har ta kai ƙara wajen iyayen gidanta sa'an ta Hanna. Amma sai suka lallashe ta akan kar ta damu, za su yi wani abu a kai. Mama, akwai matsala ne? Rauda da ke duba littafi ta faɗa fuskarta a sake, tana duban Mama Ladi da ta shigo bayan ta bata izini. Cikin girmamawa ta ce, ranki ya daɗe, dama na ga Sajiya Anna ne gaba ɗayansa a gidan nan, sai nake tunanin kamar dai babu lafiya. Sosai ƙirjin Rauda ya buga. A ɗan tsorace ta ce, suna ina? Ba su shigo ta nan sashen ba, ta can fadar shugaban ƙasa na ga an bi da su. Dan da suka shigo gidan gwamnati, bayan wanda suka yi mata rakiya da kawo lefanta, Sulubuna ne kawai suka taɓa zuwa gidan kaf zuri'ar Taura, don haka Rauda ta tabbatar babu lafiya da gaske. Duk lokacin da ya bi da ita ta fadarsa lokacin da za su je Taura House bai sake ba, amma tsabar ruɗiya bata san ta fita kai tsaye zuwa can ɗin ba, bayan ta zummula ƙaton hijabi har ƙasa wanda ya mata matuƙar kyau, kasancewar yadda komai na jikinta ya sake canzawa a yanzu saboda canjin waje da abinci. Tana kai ƙafarta step ɗin farko ta tsaya cak sakamakon riƙota da aka yi. Tsabar bugawa da ƙirjinta ya bata san ta juyo gaba ɗayanta ba, kasancewar yana gab da ita sai ta faɗa a jikinsa gaba ɗayanta. Ya Allah, ta faɗa a rikice tana son jan jikinta baya. Bai ba ta wannan damar ba, sai ma saurin riƙota da ya tallafe ta da hannunsa da kyau, don ya tabbatar da bai mata hakan ba, za ta iya zamewa a samu matsala. Karan farko kuma a lokaci na farko da hakan ta faru. Relax, ya faɗa cikin wata irin murya da ta nemi gusar da hankalin Rauda maimakon ta samu nutsuwar da ya ambata. Ganin ba nutsuwar za ta yi ba sa ya juya ta jingina ta da jikin gilas ɗin da aka yi kwalliyar matattakalar da shi, sai dai har lokacin tana jikinsa. Ta ja numfashi da kyar, sannan ta haɗiye wani kakkauran yawu da ya kasa gusar mata da bushewar da makoshin nata yi. Tsawon mintuna guda da wa'insu sakanni bai sake magana ba, yana kallon ta kawai. Sai da ya ga numfashinta ya ɗan daidaita, sannan ya janye jikinsa daga nata, ya matsa baya kaɗan. Ya zura hannayensa duka biyu a cikin aljihu yana furzar da ƴar ƙaramar iska shi ma. Me ya faru? Ya faɗa idanunsa na ci gaba da yawo akan kyakkyawar fuskarta da har yanzu take a ɗan firgice. Sai ta girgiza masa kai, sannan ta lalubo amsa da kyar daga ƙwaƙwalwarta zuwa harshenta. Ba komai, na ji an ce su Anna sun zo ne. Shiru bai ce komai ba, sai dai har yanzu idonsa na kafa a kanta. Jin shirin ya sa ta ɗan ɗago da tunanin ko baya tare da ita ne. Duk da kuwa tana jin tasirin kaifin idanunsa a kanta. Janye idanun nasa ya tare da basarwa ya maida ga kallon ƙasa, duk da baya iya hango su Annan sai hayaniyarsu sama-sama. Ni suka zo duba, ya faɗa har yanzu idanunsa na kallon ƙasa. Cikin subutar baki da waro idanu Rauda ta ce, ba ka da lafiya ne? Yadda ta yi maganar kanta tsaye da waro idanunta farare tas, ya yi matuƙar tada tsigar jikinsa. A gefe kuma ta so ta bashi dariya amma sai ya gimtse. Ya ɗan ƙara takawa gabanta kaɗan, sai ta matsa baya tana mannewa da jikin gilas ɗin.
Ya ɗora hannunsa ɗaya a jikin gilas ɗin gab da ita, ɗayan kuma yana cikin aljihunsa bai cire ba. Sannan ya ɗan rakwafo kanta yadda tana iya jiyo saukan numfashinsa a kan fuskarta. Kin damu da ni ne balle ki sani? Ya Allah, Rauda ta faɗa a cikin ranta. Dan kaɗan ya hana zuciyarta ta yi tsalle ta fito ta bakinta daga ƙirjinta. Da Allah ka ya haƙuri. Ta faɗa kamar za ta fashe da kuka, duk da idanunta a ramtse suke. Karan farko da Ramadan ya saki wani ɗan guntun murmushi da limshe idanu ya sake buɗewa a kanta. Sannan ya sake kusanta fuskarsa da tata. A bazata ya sauke leɓensa a kan nata ya sumbata. Gaba ɗaya ta waro masa idanu baki a hangame, jikinta na ta tsima. Wata ‘yar shaƙiyyar dariya ya sake mai da leɓen nasa akan nata ya tsotsa kaɗan. Sai kuma ya janye ya ɗan ɗalle su da yatsansa manuniya, har yanzu fuskarsa ƙayace take da murmushin da bata taɓa sanin ya iya yi ba. Ustaza, ana so ana kaiwa kasuwa, ya faɗa cikin raɗa da ɗan rungumo ta jikinsa. Jin numfashinta kamar yana barazanar ɗaukewa ya sa ya sake ta yana murmushi. Sannan ya janye jikinsa gaba ɗaya ya bata iska. Aiko sai Rauda ta saki wata irin wawuyar ajiyar zuciya da ita kanta sai da ta ji kunyar kanta. Bai sake cewa komai ba, ya nuna mata hanyar sauka daga benen, alamar su je. Kasa kallonsa ta yi, bakinta kuma ya gagara furta komai balle ta ce masa wani abu. Kai ji take ma kamar ta zama wata matacciya, ba ta gane komai. Kusan gaba ɗayansu suka zubo musu idanu lokacin da suke saukowa. Duk da kan Rauda na ƙasa, sai da ta ji kaifin idanuwansa a jikinta. Dama gashi mai gayya mai aikin ya gama su kurkuta mata rayuwa a sama. Dan har yanzu zuciyarta bata bar lugudan daka akan abin da ya faru ba. Anne, Bafi, Fa. Kallo guda suka yi musu suka ɗauke kai, zukatansu fes da farin ciki, haka ma fuskokinsu ɗauke da murmushi. Gimbiya su Adama kallo gudan ta yi musu ta ɗauke kai, idanunta cike da takaici da sake jin tsanan Rauda. Dan ji take kamar ta kunna mata wuta ta babbaka banza. Hajiya Mufida da Hajiya Shuwa kuwa tsantsar kishi ne sosai a ransu. Yayin da sauran yaran mafi yawa babu komai a ransu sai abin da ba a rasa ba na 'yan ubanci da kuma shakkar Ramadan ɗin a tare da su. Sai ko Silbina da ke zuba ma Rauda kallon tsantsar tsana a kaikaici. Yayin da Rufaida da Basma da Fadila kuma suka taso suka zo suka rungume ta, bakunansu kamar gonar auduga. Cikin nutsuwa Rauda ta durƙusa gaban Baffi da Anna ta gaishe su. Fuskokinsu cike da fara'a da jin ƙaunarta suke amsawa. Suka ɗora da tambayar ta a jikin mijin nata. Kanta a ƙasa ta amsa musu kafin ta koma gaishe da fa shi ma. Shi ma dai ya amsa mata da kulawa yana tambayar ta jikin Ramadan ɗin. Nan ma dai kanta a ƙasa ta amsa, fuskarta da ɗan murmushin girmamawa wanda yake sukar Gimbiya Su'ada. Dan ko da Rauda ta gaishe ta da kyar ta amsa, ba kuma ta tambaye ta jikin Ramadan ba, dan a ganin ta Rauda bata isa ba. Duk da Rauda ba kallonta take ba, sai dai a ranta tana jin shakkar uwar mijin nata da take hango ɗimbin tsana da kyamar da take mata. Ta gaishe da Sajiya Shuwama, su kam cike da bariki suka amsa mata, har suna tambayar ta jikin Ramadan. Sauran yara kuwa ta gaida wanda suka girme ta, yayin da Sulabuna suka basar da ita, ita ma ta kamar bata gansu ba. Ta wayance da amsawa Anna tambayar da ta jeho mata akan Ramadan ɗin, na kula da shan maganinsa ko? Rauda ta ɗan saci kallon inda yake zaune cikin kujerar da ke gab da ta Bafi. Suka haɗa ido, ta yi azamar janye nata tana fafutukar nemo amsar da ta dace ta bawa Anne. Oh, Anne, har yanzu dai kina ɗauka ta kamar wani baby doll ko? Yanda ya magana a ɗan narke ya sa Baffi da Anna darawa, ba ya yi murmushi kawai, don kowa ya san ƙaunar da ke tsakanin Ramadan da Sa'anna sai Allah ne kawai ya san iyakarta. Hannunsa Baffi ya kamo cikin nasa har lokacin fuskarsa da murmushi mai faɗi. Gaskiya dai ka girma, kai da ke shugabantar babbar ƙasa irin naya, ai ka wuce dol. Yauwa Baffi na, dama na san yanzu mun fi shiri da kai, ya ƙara faɗa a narke. Sai Rauda ta miƙe, domin abin yana neman girman kanta. Karan farko a rayuwarta da ta koma sashenta domin ba da umarnin a shirya abinci. Amma rashin sanin yadda tsare-tsaren suke saka ta neman Mama tambaya. Mama tambaya ce ta mata bayanin wannan alhakin shugaban ma'aikata ne. Shi ne ya san tsarin aikin kowane ɓangare a gidan. Babu jimawa aka nemo mata shi. Ya iso gabanta cike da girmamawa duk kuwa da babban mutum ne. Amma mulki sha'aninsa daban ne. Nan ta masa bayanin abin da take buƙata. Ya amsa mata cikin girmamawa wadda har ga Allah kunya take bata. Sai dai babu yadda za ta yi. Tun daga inda ta tsinci kanta bisa alƙalamin ƙaddara. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala cika umarnin Rauda da tuni ta koma wajen sa'an ne. Duk da ta san ba su zo da yunwa ba dai, amma ta sa an shirya musu abubuwan motsa baki kala-kala don karramawa. Sai furut da kayan sha. Dandanan falon ya kaure da ƙamshin abubuwa. Har cikin rai Ramadan ya ji daɗin abin da ta yi. Haka ma Anna ta sake jin ƙaunar yarinya a ranta matuƙa. Kowa ya ɗan taɓa wani abu. Idan ka cire Gimbiya Sa'ada da ko ruwa bata kurɓa ba. Sai ma sake miskile fuska da ta yi tana ta harare-harare. Kai jama'a, wannan ma ɗin dai to, Magarin da za ta sauka daga wannan dokin zuciyar nata. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.